Mai gayya mai aiki. Dodon Mutilawa, dodon shugaban wancan guri da ba ma iya faɗa na ciranci matsoraci. Mun ji jawabin da ya yi kuma mun ji martanin da mai girma ciyaman ya yi. Ba kowa za mu gayyato ba sai Honorable Umar Haruna Doguwa, Doguwa na Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma dattijan wannan tafiya, tsohon controller da custom, mai sanin ya kamata, amini a gurin jagora Malam Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso, Tajuddin Usman, da dukkan 'yan tawagata da mutanen da suke nan gurin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da ban so na yi magana ba, amma ina so in yi magana ne saboda dalili guda uku. Na ɗaya, in ce wannan gari na Fanisau mai tsohon tarihi, wanda duk wanda zai rubuta tarihin Kano sai ya saka su, kamar yadda Malam Aminu Sa'ad ya faɗa, sun sake ɗaukar tarihi a siyasa. Domin su suke na uku, na huɗu, yanzu ya ce za su yi na biyu ko na ɗaya. Ni ma na goyi bayan cewa za su yi na biyu ko na ɗaya. Amma tun da a fagen siyasa muke, kuma an zo lokaci na zaɓe, akwai marasa kunya, akwai 'ya'yan banza. Saboda haka mun zo ne da maganin ƙwari, maganin shelter. Za mu fesa maganin shelters domin 'ya'yan banza su mutu. Za ku sake yarda a yi inconclusive a Kano? Za a sake yin inconclusive a Kano? Muna faɗa da babban murya, daga na ƙasa har na sama kowa ya ji. Wallahi, wallahi, wallahi ba inconclusive a jihar Kano. Dole a yi zaɓe, in ka ci zaɓe ka ci, kuma dole a baka zaɓen ka. Idan mutum ya zo yana hayaniya cewa ba za a bani zaɓe ba, sai ku koma gefe, in ɗauko Goron Dutse, in ɗauko Dala, in ɗau dutsen can na Fanisau, in ɗau dutsen can na Fanisau da mare da suke kansa, in ɗauko ruwan Jakara. Mu zai kada ƙuri'a da su. Ina gaya muku cewar wannan tafiyar tafiya ce ta amana, domin kowa ya sani cewar makarantu da yawa a ƙaramar hukumar nan yanzu an rufe su. Kowa ya sani manoma ba su samu.